Subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
La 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 la. Salamu alaikum. Zubi.
Turanci.
Kamar ya turanci?
Sadam. Sadam, ya garin ne?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Wai me yake damun ka?
To Sadam, ni me wa baya damuna? Wai rayuwa, Sadam, gaba ɗaya ta canza, dole sai ka iya turanci.
A to, rayuwa tun ta
Sadam, duk inda ka je wai sai da turanci.
Na, ai sai da turanci.
Turanci.
Ai yanzu kai ya riga ya waye.
Turanci wani irin turanci, Sadam?
Sai da turanci.
To na ga in an mutu ma da larabci ake tambaya.
To kuma zaman duniya fa?
To wai duk wanda na iya ban iya ba kenan. Turancin na fa zauna fa a Lagos fa, na mi na yu na wai.
Ah.
Ka gani ko?
Awa, to nan turanci ne?
To ya ake turancin?
Ka tafi makaranta, malam, ka je ka koyi turanci.
Shekara 20 sannan na iya turanci.
Wannan shekara 20, ƙasa da shekara 1. Ga makarantu nan birjik, ga wata fitacciyar makaranta nan.
A ina?
A nan Rijiyar Zaki, kusan tsoro ɗin za ka ji ana cewa makarantar Mahmudu Shehu English Academy.
Mahamudu Shehu English Academy, ina jin ana faɗa.
Mahamudu Shehu English ita ce wannan makarantar, kakka so ka ga yadda
Mahamudu Shehu Ji mana. Wai kar ka ce makarantar da ana cewa kamar ana buɗe kwakwalwarka a zuba maka.
Ita.
A'a, to in dai haka ne kuwa, ai kafa ta kafar ka.
Ni ma kai na can nayi.
To ai mutum.
Mahmud Shehu English Academy, makaranta ɗaya tilo da tsarin ƙwararrun malamai wajen koyar da harshen Turanci a cikin ƙanƙanin lokaci. Ina 'yan kasuwa, ina malaman makaranta masu son bunƙasa harshen Turancin su, ina ɗaliban makarantar sakandare da na gaba da sakandare mai sha'awar shiga wannan makaranta, tana nan a Rijiyar Zaki da Ɗorawar 'Yan Kifi. Ilimi gishirin rayuwa.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin koyon Turanci a sauƙaƙe da ni Mahmuda Shehu ke gabatar muku. Wannan shirin zai yi dubi ne akan yadda za mu tambayi sunaye da kuma yadda za mu ce abu namu ne da Turanci. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin ka'in da na'in, yana da kyau a fahimci cewa a Turancin baka lafazin "what is" ana furta shi ne da "what's", haka ma lafazin "my name is" ana furta shi ne da "my name's", kamar yadda za mu haɗu da su a cikin maganganun da suke tafe. What's your name? Yaya sunanka? My name's Bala. Sunana Bala. What's your name? Yaya sunanki? My name's Larai. Sunana Larai. What's your name? Yaya sunanka? My name's Talle. Sunana Talle. What's your name? Yaya sunanki? My name's Ladi. Sunana Ladi. The Bala's family. Iyalin Bala kenan. Larai is my wife. Larai matata ce. Talle is my son. Talle ɗana ne. Ladi is my daughter. Ladi ‘yata ce. Bala is my husband. Bala mijina ne. Talle is my son. Talle ɗana ne. Ladi is my daughter. Ladi ‘yata ce. Bala is my father. Bala babana ne. Larai is my mother. Larai babata ce. Ladi is my sister. Ladi ‘yar uwata ce. Bala is my father. Bala babana ne. Larai is my mother. Larai babata ce. Talle is my brother. Talle ɗan uwana ne. This is my son. Wannan ɗana ne. This is my daughter. Wannan ‘yata ce. This is our son. Wannan ɗanmu ne. This is my office. Wannan ofis ɗina ne. This is my father. Wannan babana ne. This is my son. Wannan ɗana ne. This is his father. This is his father. Wannan babansa ne. This is her father. Wannan Babanta ne. This is their father. Wannan babansu ne. This is his mother. Wannan babarsa ce. This is her mother. Wannan babarta ce. This is their mother. Wannan babarsu ce. Haka ma yana da kyau a fahimci cewa lafazin "it is" ana furta shi ne da "it's", sannan lafazin "is not" ana furta shi ne da "isn't", amma duk a Turancin baka, kamar yadda yake ƙunshe a cikin maganganun da suke tafe kamar haka. This is my bag. Wannan jakata ce. This isn't my bag. Wannan ba jakata ba ce. It's your bag. Jakarki ce. This isn't my bag. Wannan ba jakata ba ce. It's your bag. Jakarki ce. Haka ma a Turancin baka lafazin "do not" ana furta shi ne da "don't", kamar yadda yake ƙunshe a cikin misalin da yake tafe kamar haka. This isn't my bag. Wannan ba jakata ba ce. It isn't your bag. Kuma ba jakarki ba ce. It isn't your bag. Kuma ba jakarka ba ce. It's Talle's bag. Jakar Talle ce. It's his bag. Jakarsa ce. This isn't my bag. Wannan ba jakata ba ce. It isn't your bag. Kuma ba jakarki ba ce. It isn't your bag. Kuma ba jakarka ba ce. It's Ladi's bag. Jakar Ladi ce. It's her bag. Jakarta ce. Whose bag is this? Jakar waye wannan? Whose bag is this? Wannan jakar waye? Whose bag is this? Jakar waye wannan? I don't know. Ban sani ba. To, ga wasu kalmomin da za mu sanya a cikin magana. Ladle, ludayi, mortar, turmi, pestle, taɓarya, pannier, mangala, pitcher, tulu, basin, kwano, bangle, awarwaro, calabash, ƙwarya, necklace, abin wuya, watch, agogon hannu. To yanzu kuma ga 'yan misalan yadda za a yi amfani da kalmomin da suka gabata kamar haka. Is this your pannier? Wannan mangalarki ce? No, it isn't. A'a, ba ita ba ce. Is this his pannier? Mangalarsa ce wannan? Yes, it is. Eh, ita ce. Is this your bangle? Awarwaronka ne wannan? No, it isn't. A'a, ba shi ba ne. It is her bangle. Awarwaronta ne. Is this your mortar? Turminki ne wannan? Yes, it is. Eh, shi ne. Is this your watch? Agogonki ne wannan? No, it isn't. A'a, ba shi ba ne. Is this your pestle? Taɓaryarki ce wannan? Yes, it is. Eh, ita ce. Whose calabash is this?
Ƙwaryar wace ce wannan? I don't know. Ban sani ba. Excuse me, is this your calabash? Jimana, ko ƙwaryarki ce wannan? No, it isn't. A'a, ba ita ba ce. Da fatan kun fahimci yadda za ku tambayi suna da kuma yadda za ku ce abu naku ne da Turanci. Don haka, ku ma ku je ku gwada. Domin ƙarin bayani a kan shirye-shiryenmu, sai ku tuntuɓe mu a kan lambar waya kamar haka: 08082240030. Kuma muna sanar da ku cewa muna gabatar da online English training, wato koyon Turanci ta hanyar intanet. A madadin Mahmuda Shehu English Academy nake cewa mu zama lafiya.
To, rayuwa kamar goro, ɓantara ka bani, na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙari, za ku samu fa'idar bayani. Ke matashiya kyakkyawa, tsaya ki ji ni, ki ji ni, ki ji ni, baby.